Assalamu alaikum, sunana S Demar, ni ne wanda na yi wancan magana akan S Bono na baya da na yanzu. Ina ga mai bada afuwa wa mutane da iyalan gidansa da a yi haƙuri da jama'a na TikTok, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a yafe mun. Na janye, na janye, dan Allah, kamar yadda muke laifi wa Ubangiji ya yafe mana. Ina roƙon dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a yafe mun. In Allah ya so yadda ba zan ƙara ba, ba zan sake ba. A yafe mun, na janye, na janye, dan Allah, kamar yadda muke laifi wa Ubangiji ya yafe mana. Ina roƙon dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a yafe mun. In Allah ya so yadda ba zan ƙara ba. Alƙawari ne dama, ba bashi ba, ba kuma dama ya mun alƙawari dai ban kuɗi ba, ba bashi ba ne. Hidima ne na challenge wanda muka yi akan cewa wanda ya shige min gaba ya karɓa min haƙƙina a wajen su Aisha Humaira da su magabatan abin, amma ba bashi nake bin sa ba.
Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan nan wannan handle ɗin na TikTok, akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ka kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.